San abin da yasa take zuwa ta yi mata haka ba. Tunda ta zo ba aure, ko abin da ake buƙata ta yi mata tarbiyya. In ta yi mata tarbiyya mai kyau, ta ɗora ta kan hanyar Allah, sai ta ba Allah, Allah ba ruwansa da wannan 'yar, sai ya karɓe ta. Ita kuma nata ɓangaren sai ta yi ta istighfari tana tuba, domin abu yana ne na jiranta a kabari in ta je. Magana ta ci mutunci bai taso bai, ta za ta yi kukan kanta, domin Allah yana jiranta, domin inna rabbaka labil mirsadi, sai dai in bata je ba. Amma in ta tuba sai ya ƙyale ta, domin qul ya ibadal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Tuba ya kamata ta yi. Sannan wannan yar koda ta gane, to ta dinga ba ta haƙuri, ta girmama ta, ta dinga tsora ta akan bin Allah subhanahu wataala da biyayya ga mijinta. Wannan shine abin da ya kamata. Ita kuma yar, abin da ya kamata ta yi, ta yi haƙuri da wannan ibtila'i, ta tsaya ta bi mijinta, ta kuma bi Allah sau da ƙafa, ta dinga roƙa wa Allah subhanahu wataala mahaifiyarta, Allah ya mahaifiyarta gafara, Allah ya sa mahaifiyarta ta gane kafin ta mutu, ta inganta tsakaninta da Allah, kar ta je wa Allah haka. Dan ku sani, duk mutumin da ya shigar wata ƙasa da kayan su mogal za su kama shi. Duk wanda ya je wa Allah da abin da baya so zai kama shi. To don haka ta san wannan, ta gyara, ita ma yar ta dinga mata addu'a kada Allah ya bata ta mutu akan haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da.